Gani yanzu abin da yake ta trending kan cewa wai har ka ji dan Allah dan rashin kunya, wai duk malamin da zai ce kada ku yi zanga-zanga ta lumana akan mimbari, ku binciko shi daga kan mimbar.
Har yaro ƙarami ya buɗe baki shi wai malamin addini, wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe? Akan wani abin da baka da tabbas akai. Wautar mu ta kai.
Magana ta Abu Salma ta yi nauyi kuma ta yi muni kuma kuskure ne. Wajibi ne mu girmama malamanmu, mu kimanta su, mu daraja su. A fatan Allah Ta'ala ya kiyaye mana su, ya kare mana su a duk inda suka tsinci kansu. Mutane da dama sun magantu akan wannan magana, duk da wasu sun yi magana ne don bawa masu gidansu a siyasa kariya. Amma akwai buƙatar da tunasar da mu wane ne Abu Salma, musamman a wannan kafa ta sadarwa. Abu Salma yana daga cikin mutane guda uku in zaka lissafa, wanda babu irin tozarci da zagi ta uwa ta uba da wulaƙanci da ƙazafi da sharri da ƙarya, babu irin wanda bai jure ba akan bawa addinin Allah kariya da malamai kariya a wannan kafa ta sadarwa. Domin duk wanda ya san shi a baya ma haka ya san shi. Abu Salma yana daga cikin mutanen da suka yi kaka gida duk wani yaro mara kunya ko duk wata yarinya mara kunya. Wato ko da malami ya yi kuskure, kai baka isa ka fito kai magana akan kuskuren malamin nan ba, saboda irin wankin babban bargo da su Abu Salma za su yi maka da irin hawan kawara da za su yi maka. Duk wanda ya san shi a haka ya san shi. Zaton wannan magana da ake cewa izal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in za ta yi aiki akan Abu Salma. Wato idan masoyi ya zo da wani kuskure guda ɗaya, to sai ayyukan alkhairin shi guda 1000 sai su zo su kawo mishi ɗauki a wannan lokacin. Duk da akwai 'yan uwa wanda suka yi magana ta adalci, suka yi magana ta hankali, suka yi mishi nasiha a matsayinsa na ɗan uwa. Akwai wanda kuma suka yi taking wannan advantage ɗin, suka faɗi duk abin da suka ga dama. Akwai wanda bai taɓa magana akan issue ɗin da muke fama da shi akai ba, bai taɓa magana akan issue na addini ba, bai taɓa wata magana wanda za ta zama gyara ba ne a society mu. Amma yau ya kafa kyamara yana cewa Abu Salma bai da tarbiyya, iyayen Abu Salma ba su da tarbiyya. Kai ka ce gravity ɗin laifin abin da Abu Salma ya kai ka ce ridda ya ko wani abu makamancin haka, duk da kuskure ya ba ma tare da shi akan wannan maganar da ya. Iyayenmu malamai, jagororinmu, wato ababen alfaharinmu, irin tun ɗin da suka yi amfani da shi, da kausasan kalamai da suka yi amfani da shi, da irin zafin da suka yi amfani da shi, da yanda suka yi magana collectively wurin adiresin wannan ɗan nasu, wurin kuskurantar da wannan ɗan nasu Abu Salma, wurin yin nasiha ga wannan ɗan nasu Abu Salma. Da irin wannan yanayin ake fuskantar da shi ga waɗancan azzaluman shugabannin namu da suka mai da rayuwarmu ba a bakin komai ba, ake kashe mu kullum, ake lalata dukiyoyinmu kullum, rayuwa ta yi wa al'umma tsanani. Da da irin wannan usulubin ake wa'annan azzaluman magana, na yi imani da an ɗan samu sauƙi daga cikin wa'annan abubuwan da suke. Uwa, mu kiyaye daga taɓa mutuncin malamai, mu girmama malamanmu, mu daraja su, mu kimanta su, mu bi su sau da ƙafa a hirɗinmu da wulaƙanta malamai, saboda bala'in da zai tunkaro mu na wulaƙanta malamai ko na rashin ganin girman malamai ya fi bala'in da muke ciki a yanzu na kidnapping da ƙuncin rayuwa da muke ciki. Mu bi malamanmu sau da ƙafa, kasancewa mu sun fi mu sanin Allah, sun fi mu kusanci da Allah, sun fi mu hangen nesa. Mu bi su sau da ƙafa da fatan Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura da muke fama da su. Allah Ta'ala ya ba mu ikon bin malamanmu sau da ƙafa. Allah ya ba mu ikon bin malamanmu sau da ƙafa. Allah ya ba mu ikon bin malamanmu sau da ƙafa. Mu bi su sau da ƙafa. Kar mu saba musu. Kar mu sake mu saba malamanmu idan muna son mu ga daidai a rayuwarmu. Kar mu saba malamanmu. Mu bi su sau da ƙafa.